An ƙara haka. Hannun ki haka. Bai Allah, me sunan ki? Eh? Eh?
Badiya.
Malam Badiya, gashi ana zargin ki da kin kona gidan mijinki. Haka ne?
Eh.
Hmm? To ke ko me ya jawo miki har kika kona gidan kika wannan abu?
Wallahi kujerunta kawai ne niyan ƙona, ban ci tunanin ko zai kama da gidan ba.
Baki tunanin ko zai kama gidan ba. To menene ya faru har ya kai ga kika yi tunanin ki kona gidan?
Saboda asalin abin da ya haɗa mu da shi, yana min gori ne ni ban da kayan ɗaki, kuma tun farkon mu da auren mu da shi ya ce shi ba kayan ɗaki yake so ba, ni yake so.
Yana miki gori. To shi ne ke kika kawai saboda yana miki gori. To dai miki shi yasa kika yi tunanin ki kona ɗakin?
Jiya ne muna waya da shi sai ce min wai aure, to ni tunani na ba haka ba ne. Saboda ya ce zai dawo da ni, duk mutane suke so na ki ya ce kan sake ma in bayyana kaina akan matsayin ya sake ni. Muna zaune da shi har na aiwa muka tafi gidansu, har na tafi gidanmu ya ce zai dawo da ni in zauna in zauna. To ni ban san ko ya ƙara aure ba, sai jiya yake faɗa min, na ce zan zo in tabbatar in ji. To asalin abin da ya haɗa mu da shi, yana min gori na kan ban da kayan ɗaki, da na zo kuma sai na maƙale na ji sun yayi auren ɗin, sai ina jin abin da suke faɗi, yana ce ma matan shi wai gashi gashi ne abin da nake mata. Sannan shi baya son kowaye, ya fi son kowa, bai son kowa ya mallaki gidan nan in ba ɗanta ba. Tana da kayan ɗaki kala kala. To ni kuma tunani na da bani da shi da gado da komai da komai, iyaye na talakawa ne, shi ya min kuma yana min gori, shi yasa na ce zan ƙona kujerunta ita ma.
To ya aka yi kuma ke da kika kona kujeru, kuma ga ya aka yi kuma gida ya kama da wuta?
Ban yi tunanin ko zai kama har da gidan ba.
Ke me ya jawo har kika yi haka?
Wallahi tunani na haka zan samu wani mafita ne a rayuwa, saboda ya ce kan gama kowa ya sake ni zai dawo da ni.
To bai dawo da ke ɗin ba ne? To menene ya haɗa ku har ma ya kai ga haka?
Abin da ya haɗa min kenan, gorin yau daban na gobe daban, na yau daban gobe daban.
To yanzu ba ki hannunsa ne ko ya aka yi?
Ina gidanmu ne.
Kina gidanku? Kun rabu da shi ne ko yaji kika yi?
Ya sake ni.
Saki nawa? Hmm?
Tun da ya rubuta min ban buɗe ba, amma ya ce zai dawo da ni kuma shiru. In na ce zan gaya ma iyayen shi ya ce kar in faɗa ba.
To ke dama da ya sake ki ɗin, kin ya zauna, kin zo zauna a gidansu ne ko kuwa kina wani wuri ne, ko kina gidan iyayenki?
Ina zauna a gidan shi, ba wanda ya sani daga ni sai shi.
A dama a gidan shi kike ko kuwa a ina?
Ciki na tun yana wata 4 ya sake ni, ya ce kan faɗa ma kowa.
To da ya sake ki sai kin kwashe kayan ki ne ko kina gidan shi?
Ban kwashe kaya ba saboda ban faɗa ma kowa ko mun rabu ba.
Ba ki faɗa ma kowa kun rabu. To ina kika koma? Kina gidan shi ne?
Ko ina gidan mamanmu.
Kina gidan mamanku? A ina?
A Lafiya.
A Lafiya? To tun daga Lafiyan ne kika zo kika ƙona gidan ko ya aka? Ko dama kina nan ne?
Ko daga Lafiyan yanzu.
Kika zo? To yanzu gashi kina hannun jami'an tsaro, ya kika ji wannan abu? Ya kika ji haka? Ya kike, me kike ji? Ko me, eh?
Wallahi na ji ba daɗi, kuma ban iya fita da shi ba. Tunanin na ƙona kujerun ina ɗan samu wani mafita ne saboda abubuwan da yake min, shi yasa na ƙona, na sa ma kujeran ta ashana, amma wallahi ban iya ƙona ɗakin shi, ban iya ƙona ɗakin shi ba ko ɗaya.
To yanzu me ba wani nadama ke ciki a haka da ya faru?
Na yi nadaman da asaran da ya yi.